Ƙungiyar ta raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS, a yau Asabar dai 24 ga watan Fabrairu na shekarar 2024 ta ayyana ɗage tarin takunkuman da ta laƙabawa ƙasashen Nijar, ƙasashen Mali da kuma ƙasar Burkina Faso, sai kuma Jamhuriyar Gini. Ƙungiyar dai ta ɗauki matakin ne a wani taron shugabannin ƙasashen ƙungiyar da aka gudanar a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Ƙungiyar ta ce a yanzu za ta iya gayyatar ƙasashen huɗu zuwa tarukanta da suka shafi sha'anin tsaro domin zaunawa lafiya. Ƙungiyar ta ECOWAS ta ce ta ɗage takunkumin ne wanda zai fara aiki nan take, ta yi shi ne bisa dalilai na jin ƙai. Haka kuma ƙungiyar ta jaddada kiranta na sakin hambararren shugaban Nijar Muhammad Bazoum da sojojin ƙasar ke ci gaba da yi wa ɗaurin talala. ECOWAS dai ta ƙaƙabawa ƙasashen takunkumai ne bayan da sojoji suka kifar da gwamnatocin farar hula a ƙasashen uku. Daga cikin takunkuman dai da ƙungiyar ta ƙaƙabawa ƙasashen sun haɗar da rufe iyakokin ƙasashen da na ƙungiyar da kuma yanke wutar lantarki ta Nijar, sai kuma takunkuman karya tattalin arziki. A makonnin baya-bayan nan ne dai ƙasashen Nijar, ƙasar Mali, Burkina Faso suka ayyana ficewa daga ƙungiyar bayan da suka zargi ƙungiyar ECOWAS da kakaba musu takunkumin karya tattalin arziki. ECOWAS dai ta riƙa fuskantar matsin lamba daga kungiyoyi da ɗaiɗaikun mutane kan ta ɗage wa ƙasashen takunkumai. Ko a makon da ya gabata ma tsohon shugaban mulkin soja na Najeriya General Yakubu Gowon, wanda shine mutum ɗaya tilo da ya rage cikin shugabannin da suka kafa ƙungiyar, ya yi kira ga shugabanninta da su ɗage wa ƙasashen takunkuman. Jamhuriyar Nijar dai ta samu kanta cikin takunkumin ECOWAS bayan da sojojin ƙasar suka kifar da gwamnatin farar hula da Muhammad Bazoum cikin watan Yulin shekarar da ta gabata. Dama dai masu sharhi sun daɗe suna ta kiraye-kiraye ga shugabannin ƙungiyar na su yi kaffa-kaffa su maido da hankali wajen lalamar 'ya'yan ƙungiyar, idan ba haka ba garin gyaran gira akwai yiwuwar a rasa idanu ɗungurungum. Duk da cewa tun farko shugaban ƙungiyar ECOWAS ɗin sun cije akan matsayinsu na dakatar da ƙasashen da suka bijirewa demokaradiyya tare da sanya musu takunkumi. Farfesa Ibrahim masani ne kan al'amarin yau da kullum da kuma ƙasa da ƙasa, ya ce da cewa ba gazawa ba ce idan suka sassauta domin samun maslaha. Masu garkuwa da mutane sun hallaka mutum ɗaya daga cikin mutanen da suka yi garkuwa da su a unguwar Kaduru da ke birnin tarayya Abuja. Tun daren 28 ga watan Disamba shekarar da ta gabata ne 'yan bindigar suka afka waccan unguwa yayin da suka yi awon gaba da sama da mutum 10. Wasu majiyoyi daga waccan unguwa ta Kadiru ta shaida cewa Olayinka Ogunyemi, masu garkuwa da mutanen sun hallaka shi ne bayan sun nemi a biya su diyan naira miliyan 290. Wasu daga iyalan mamacin sun bayyana cewa ko da a Juma'ar da ta gabata sai da 'yan bindiga suka bugo waya tare da ambata cewa idan dai har ba a biya waɗancan kuɗaɗe ba za su hallaka Olayinka. Hakan kuwa suka yi duk da cewa sun karɓi naira miliyan 20 kuɗin fansa. Har wa yau sun kuma yi barazanar cewa za su hallaka ragowar waɗanda suka kama idan dai har ba a biya kuɗin diyarsa ba naira miliyan 230. Wanda ciki kuwa har da mata da ƙananan yara da masu ɗauke da juna biyu. Miliyan 23 dai da aka biya na zuwa ne bayan da iyalan Olayinka suka tattara suka kuma biya, tare da tsammanin cewa za a saki ɗan uwan nasu. 'Yan uwan Olayinka suka ce duk da naira miliyan 23 da aka biya, amma abin damuwa da takaici har ya zuwa yanzu babu koda mutum guda da masu garkuwa da mutanen suka saki. A don haka ne ma a ce wasu suna roƙon gwamnatin tarayya da ta yi duk abin da ya kamata wajen ƙwato musu 'yan uwansu. To sai dai a lokacin da aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sanda na birnin na Abuja, Ade Josephine, ya bayyana cewa ba shi da masaniya akan abin da ya faru. A nan kuma kwamitin dattawan jihar Kano sun kira ga jami'an tsaro da kuma gwamnatin Kano da ta tabbata yunkurin nan na mayar da 'yan kasuwar magani sabuwar kasuwar nan ta ɗan gwauro da ke titin Zaria Road ya samu tagomashin da ya kamata. A lokacin da yake zantawa da manema labarai, kakakin zauren Gidaɗa Mukutar ya shawarci masu sana'ar sai da maganin da ke kasuwar Abubakar Rimi da su yi biyayya ga umarnin na kotu har ma da umarnin na gwamnatin Kano, domin dai hakan a cewarsa ci gaba ne da kuma faɗaɗa sana'ar tasu. Ya ce la'akari da yadda ta'ammali da miyagun ƙwayoyi har ma dai da sayar da shi a jihar Kano ke ci gaba da bunƙasa. Wannan yunkurin da gwamnati ta yi yunkuri ne na su kansu tsabtace sana'ar su. A don haka ne ma haɗin kai ya kamata su bayar domin dai tabbatar da abin da ya tafi ya tafi yadda ya kamata. Ya ce yadda ake ci gaba da ta'ammali da ƙwaya da kuma shanta a jihar Kano ba abu ne da ya zuwa yanzu za a gamsu da shi ba. A don haka ne ma a wannan gaba ba wai zaɓi ba ne. Tilas ne gwamnati Ta yi abin da ya kamata domin dai tsabtace jihar Kano daga ta'ammali da ƙwayoyi. A don haka ne ma, a cewar Gidaɗa Mukutar, muna kira ga sauran al'ummomi, musamman ma dai 'yan maganin da duka mai faɗa a jihar Kano da ya tabbata ya ba da gudunmawarsa wajen tabbatar da cewar 'yan kasuwar sun bi umarnin na gwamnati har ma da kotu. Wannan ne ma ya sa, a cewar Gidaɗa Mukutar, muke ƙara kira ga gwamnatin Kano da kuma sauran hukumomi da su tabbata 'yan kasuwar sun koma sabuwar kasuwar ta Ɗangoro. Haka zalika kuma muna kira ga hukumar NDLEA, a cewar Gidaɗa Mukutar, da su ma su ƙara himma wajen tabbatar da cewa an yaƙi duka wani loko da saƙo da ake sai da muggan ƙwayoyi a jihar Kano. Ya kuma ƙara kira da cewa jihar Kano dai an santa a sha'anin kasuwanci na halal sama da shekaru 500 da suka gabata. A don haka ne ma dole ne a halin yanzu a yaƙi sha da kuma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Ya ce a 'yan shekarun da suka gabata gwamnatoci da dama sun gudanar da yunkuri na musamman wajen ganin cewa sun mai da 'yan kasuwar sabuwar kasuwar, amma abin takaici, a madadin su ba da haɗin kai, ƙarshe turjiya ce take biyo baya. Yana mai cewa ko da a baya-bayan nan alƙalman da hukumar NDLEA ta bayar a dangane da sha'anin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi abin takaici ne da damuwa ainin a jihar Kano. Ya ce kaɗan daga cikin alƙalman da hukumar ta bayar daga watan Janairu na wannan shekara da muke ciki na nuni da cewa ƙwayoyin tramadol sama da miliyan 5,040,000 ne masu nauyin kilogram 267.4 aka shanye su, yayin da ƙwayoyi masu jirkitar da hankali sama da ƙwayoyi 249,000 aka tsotse masu nauyin kilogram 81.9. Wannan fa duka ya faru ne ƙasa da kwanaki 60. A don haka ne ma ga duk wani mutum mai hankali abin damuwa ne da ganin cewa ya tsaya an yaƙi wannan harka. Kazalika dattawan sun kuma yi kira ga hukumomi daban-daban da su tallafawa yunkurin na gwamnatin Kano domin dai ganin cewa an tsaftace jihar Kano daga duka wata dawurwura da za ta iya tsintar kanta a ciki.